Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.
Hadisai 130 akan aikin Hisba, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, Hizba, da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadithi na 29 daga Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha ta ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukan magana da ɗan adam zai yi nauyinta na wuyansa, sai dai idan magana ta zamo yin umarni da kyakkyawa ko yin hani ga mummuna ko ambatan Allah. Tirmizi ne ya rawaito shi. Darsan da ke cikin wannan hadithi na ɗaya, dukan abin da muke furta cikin maganganunmu Allah zai mana hisabi a kansu, alkhairi ko sharri. Na biyu, muhimmancin kiyaye harshe tare da yin amfani da shi wajen ambatan Allah da umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Na uku, a duk sanda za mu yi magana mu zamo masu faɗa alkhairi ko mu yi shiru.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.